Gwamnatin mulkin sojan ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi garambawul ga majalisar ministoci tare da faɗaɗa mambobinta zuwa 26. Sai dai akasarin mambobin tsohuwar gwamnatin musamman da sun sake dawowa, ciki har da Firaminista Ali Lamine Zeine. Daga mai fadar gwamnatin ƙasar, wakilinmu Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto.
Garan bawul da shugaba Tchiani ya yi wa majalisar ministocin gwamnatin tasa ya ƙara yawan ministoci daga 21 a tsohuwar gwamnati zuwa 26 a yanzu, daga ciki mata biyar. Dukkanin su a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Muhammad Ali Lamine Zeine, wanda shugaban ƙasa ya sake baiwa amanar ci gaba da jagorancin gwamnatin. Ministocin tsohuwar gwamnati 16 ne, musamman sojoji mambobin hukumar ceton ƙasa ta soja ta CNSP, suka yi nasarar dawowa a cikin gwamnatin, da suka hada da ministan tsaro Janar Salifou Mody da kuma na cikin gida Brigadier Janar Muhammad Tumba, a yanda shugaban ƙasa ya sallami biyar daga cikin ministocin nasa. Kazalika a sabuwar majalisar ministocin an samu shigowar matasa kamar CD Muhammad Ali, shugaban ƙungiyar matasa ta ƙasa ta CNG, wanda a yanzu aka naɗa shi a matsayin ministan matasa na ƙasa, da kuma ɗan fafutuka shugaban ƙungiyar M Sande Malam Abdullahi Saidu, wanda ya ɗare kujerar ministan kasuwanci da masana'antu. Malam Bana Ibrahim, shahararren ɗan fafutukan nan da ya fice wajen kare gwamnatin shugaba Tchiani, na daga cikin 'yan gwagwarmayar da 'yan ƙasa suka yi hasashen zai shigo a sabuwar gwamnatin, amma kuma hakan bata kasance ba. Sai da ya ce wannan ba matsala ba ce.
Ka san wanda ba san mu ba suna iya zato kamar gwagwarmayar da muke yi domin mu samu wani mukami. Ba haka nan ba ne. Gwagwarmayar da ake yi ba don mu ba ne, ba don kanmu ba ne, don ƙasa ne ake yi. Kuma ko ina kake kana iya kawo ƙoƙarinka domin a samu nasara a cikin gwagwarmaya na tabbatar da incin kanmu a ƙasa kenan. Ba wanda Allah ya ba sa an ka kiraye su, Allah ya taya su su riƙa da amana kuma su gane ƙasa ake ma bauta ba wani ba.
Malam Habila Rabi'u, matashin ɗan siyasa kuma ɗan fafutuka wanda ke goyon bayan mulkin sojan Nijar, ya bayyana yadda yake kallon sabuwar majalisar ministocin da kuma abin da suka jira daga gare ta.
Akwai ministoci masu matuƙar tasiri da mahimmanci ga rayuwar 'yan ƙasa da kuma ƙasa gaba ɗaya wanda aka bar su su ci gaba da riƙe mukamansu, wato ministan shari'a, ministan cikin gida da kuma ministan tsaro. Muna fatan su ƙara ƙoƙari, su ƙara azama. Ministocin da aka yi sababbi, ministan matasa wanda ɗan fafutuka ne kuma matashi ne, ministan kasuwanci shi ma matashi ne kuma ɗan farar hula. To wannan aiki ne wurjanjan aka ba su, kuma muna tsammanin cewa a ce sun kawo wani abu na a zo a gani.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin babu wani sauyi da sabuwar majalisar ministocin za ta iya kawowa. Malam Sanin Muhammadu, wani matashin ɗan siyasa mai adawa da mulkin soja, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ni a bambancin ta da gwamnatin tasu ta baya, tunda in ka tsaya ka duba duk mahi yawan mutanen da aka cikin gwamnatin duka sun dawo, ba wani abu takamaimai wanda ke tabbatar da cewa da lalle mutanen sun zo na su yi ƙasa aiki. Iyaka dai an tattaro mutane na saboda a zo a ci ganima, saboda ai rabon ganima ne ake yi, saboda in ka tsaya ka duba menene matsala 'yan ƙasa cikin yau halin da ƙasa ta tsunduma ciki yau kusan wata 20 da wani abu. Su wani aiki ne aka nan gai dan saboda matsalar ƙasa ya yi Haji Gazali. Allah dai ya ƙara ba mu tsawon rai, amma na rumce ido ban ga kyawun makamtaka ba.
Sai dai wani abin lura a nan shine a sabuwar gwamnatin ta shugaba Tchiani har yanzu Firaminista Muhammad Ali Lamine Zeine ba shine shugaban gwamnati ba, a yanda a share ɗaya a karan farko shugaban ƙasa ya naɗa kakakin gwamnati a maimakon kakakin hukumar soji ta ceton ƙasa ta CNSP a baya. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A jihar Filato da ke Najeriya.